Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa, game da abin da ya shahi wani jan hankali ko wace nasiha za mu yi game da fit da ake samu na jarabawa, waɗansu na hiddawa. Idan aka zo jarabawa ta brevet ko aka zo jarabawa ta bac ko abin da ya kama da haka daga cikin nau'uka na jaraba da ake. Yan uwa musulmai, babu ko shakku hiddo satar amsa ɓanna ce da kuma cin amana da kuma ha'inci da lalata ƙasa da taɓarɓarar da tahiyar ilimi. Wani lokaci za ka isko mutumin yakan ba da wannan fit ne sanadiyar wani ya zo ya ba shi kuɗi, yana so ɗan shi da ke jarabawa ko ‘yar shi da ke jaraba ta ci jaraba, sai ya ɗauki kuɗi ya baka cin hanci, sai ka saida mai. Wanda wannan kaga mutum ya ja ma kanshi tsinuwar Allah, yana nisantar da kanshi daga rahamar Allah. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa la'ana Allahu rashi, ma'ana da mai ba da cin hanci da mai karɓan cin hanci gaba ɗayansu Allah ya tsine musu albarka. Shi yasa za ga duk wanda harkar shi, rayuwar shi take cin hanci da rashawa, to za ga Allah zai zare albarka cikin rayuwar shi. Yana karɓan kuɗin kamar me, amma kullun cikin tsiya da wahalhalu da tashin hankali yake, saboda Allah ya tsine mishi albarka. Wani lokaci shi wanda zai hiddo satar amsar, saboda yana da wani nashi wanda yake jarabawa, ko dai 'yar shi ko ɗan shi ko dangi ko yayan abokai ko abin da ya kama da haka. To ka san da cewa lokacin da kake ɗaukar wannan fit kana bayarwa, na ɗaya ka ci amanar kanka da kanka, saboda an baka amana, an baka nauyin kulawa da waɗannan épreuve, amana ce aka damƙa a hannunka, ka ci wannan amana ɗin. Wannan yaudara ce, ka yaudari al'ummarka, ka yaudari ƙasarka, ka yaudari musulmai. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar tashin kiyama duk wani mayaudari maha'inci za a kafa mai drapeau ta kan shi a bayan shi, wadda ke nuna cewa ga ha'inci da yaudarar da wane yi. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Masu yaudara, masu ha'inci mutane ne wanda Allah baya son su. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Allah baya son mutumin da yake mayaudari ne, ma'aikacin zunubi. Ya ku 'yan uwa musulmai, a lokacin da aka ɗauki wani matsayi aka baka, aka ɗauki wata amana aka damƙa ma, so da dama mutane sun ɗauka cewa in an mutu shi kenan, musamman abin da ya shahi amana ta aikin gwamnati da ake baiwa mutane, sai mutum yana gani ai ba komai ba ne. Hattaraka wallahi, ba ƙaramar amana ba ce a rataya ma jagorancin al'ummar musulmai, ko a damƙa ma amanar iliminsu, ko a damƙa maka amanar épreuve ɗin jarabawarsu, sai a samu kayi ha'inci ka hiddo. Wannan yaron da ka yi sata ka bashi satar amsa, shi karan kanshi ka ci amanar shi, saboda in ka saba mai da haka, wannan zai sa za ka isko zai zama shashashen da ba ruwan shi da karatu, saboda ya san baba zai rinka sato amsa yana bashi. Wannan amsar da aka bashi ya ci jaraba da ita, mummunan tasirinta yana nan makale da shi a cikin rayuwar shi har ya isa lahira da ita. Irin wannan ba mamaki shi ne ake so ya zan likita gobe, ko shi ne ake so ya zan wani jagora cikin al'umma. Irin wannan jahili wanda bai iya cin jarabawa sai an bashi amsar tambaya, an bashi satar tambaya amsa, irin wannan ake sa ran gobe ya zan wani abun ƙwarai idan ya jagoranci al'umma. Ko ko idan mutum ya hiddo fit ne da manuwar cewa a sauƙaƙa ma yara saboda a samu yawan adadin masu cin jarabawa, kaga wannan ɓanna ce, wannan lalata ƙasa ne, Wannan ifsadi ne, taɓarɓarar da tahiyar ilimin ƙasa ne. A yi jarabawa, wanda ya tsaya ya yi karatu, ya wahalar da kanshi, ya hana idon shi kwana, ya goge a karatu, ya ci jarabawa, ya ciyo ma kanshi. Wanda baya da ilimin, baya da unhwanin a bar shi ya huce, ya je ya nemi wata hanya ta ya gyara rayuwar shi wadda ba ta wannan hanyar ilimi ba, don ba dole ba ne sai kowa ya ci ta wannan hanya ɗin. Sannan kuma akwai cin amanar sauran ragowar al'umma waɗanda su ba su samun wannan. Wani zai je ya yi wahala, ya hana idon shi kwana, ya ɗauki lokaci yana karatu, sai shi kuma wani ya je yana cin yana harkokin shi, ba ruwan shi da karatu, kawai sai a ɗauki satar amsa a bashi. Ba mamaki wanda ya karatun shi ya zo ya faɗi a jarrabawa, wannan da yake ɓarawo ne ko kuma aka yi mai satar amsa, shi kuma ya ci jarrabawa ya huce. Shi wancan ɗin da ya karatu an mai adalci? Ko kuma dukkan su ci jarrabawa amma daidai wa daida, kaga ba a yi mai adalci ba. Wannan ƙoƙari yayi, wannan kuma satar amsa aka bashi. Ko a'a, wannan ɗin ma ya zamanto wanda aka baiwa satar amsar har ya tsere mutane waɗanda su wahala suka yi suka samu karatu. Da haka yan uwa musulmai, a taƙaice, duk wanda ya ɓata ya sani, kuma duk wanda ya gyara ya sani, kuma duk wanda aka baka amana, aka baka kula da wani ɓangare na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ci amana, ka yi yaudara, ka saka ha'inci, wallahi za ka tsaya gobe kiyama gaban Allah sai ka ba da amsa. Assalamu alaikum warahmatullahi.